Wanda yake neman ƙarin bayani dangane da iddar da mijinta ya rasu. Ta ce tana da juna biyu, bayan mijin ya rasu kuma sai ta yi ɓari. Shi ma kamar haihuwa ne, shi kenan ta fita, ko kuwa sai ta yi zaman sauraron wani lokacin?
To ba da ya fita ba, shikenan ta gama ai. Bare kuwa ta gama. Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Algata wannan kuma take tambaya, mace ce take cewa algata malam, dangane da al'ada, ga azumi yana tahowa kuma tana yin kwanaki masu yawa cikin al'ada, to za ta iya shan magani ya tsayar da al'adar sai bayan sallah ya zama ta yi azumin ta cif, ko kuma me halaccin hakan?
To me yasa take so ta yi azumin cif? Me yasa? Ai idan azumi ya zo tana al'ada, me aka ce ta yi? Ta dakatar ko? Bayan sallah ta watsake sai ta rama. Idan al'ada ta zo aka ce ta bar yin sallah. Idan al'ada ta wuce ba a rama sallah, saboda ita sallah kullum ake so biyar. In aka ɗora mata bayan al'ada ta ɗauke sa zo ta rama, zai zama akwai nauyi a addini. Amma azumi da yake shekara sau ɗaya ake, sai aka ce za ta rama shi, haka shari'a ta ce. To sai wa lokacin da ake azumin, idan al'ada ta zo mata, in ta dakatar da azumin a wani lokacin, ita ta ibada kenan, a zaman kanta take, kuma Allah zai ba ta ladon biyayya ta yi. Sannan bayan sallah in ta zo kuma ta rama, ta samu ladan abin, kaga tana da lada biyu kenan fiye da na namiji. Sannan kuma lokacin da suke kuka cewa in an zo bayan sallah za su waye gari suna azumi, jama'a kuma baki buɗe suna cin abinci, wani ne ba sa so, nan shi ma raguwar dabara ce. Annabi alaihi ya je gidan Nana Ummu Adiya radiyallahu anha, a tarar ana yin azumi kuma wa'in suna cin abinci, sai ce duk ran da mutum yake azumi aka samu waɗansu bakin su buɗe suna cin abinci a gabansa, shi mai yin azumin mala'iku za su dinga masa salati har su gama. So da kaga wani abin za ta sake samu a nan. Amma ɗan duniya sai ga ba ruwansa da wayannan, ba ruwansa, kuma kullum guzurin lahira ake nema. Da za ta yi haƙuri ta ba Allah shi kenan. Domin na Aisha radiyallahu anha da aka zo hajjin ban kwana, sai da aka yi niyya, Annabi alaihi ya je masjid da shajara ya zauna, aka rasa yadda kowa ya shiru, ba dama a tafi, kowa wanda zai tambaye shi me ya faru, sai ya ce habasani habisul fili. Sai da gari ya waye da aka yi sallah asuba, ya idar sai hau kan kasuwa alayhi salam, sai tashi ta tana miƙewa, sai ce labbaika Allahumma hajjan, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. To tun daga nan Jibril ko bai ga ta zama ba, kaiwa yake Abdullahi ne yake yin talbiya, a shiga a fita, a shiga a fita. Sai na Aisha sai al'ada ta zo, sai ta fasa kuka, sai ce ya haƙuri, haka Allah ya ɗora ‘ya'yan Hauwa mata, ya kunzugu komai zaki ma wanda ɗawafi wanda sallah, haka ake ta tafi haka komai. Sai da aka gama aikin hajjin, al'adar ta wuce, sai ya sa aka ɗauke ta aka kai ta Tan'imu, ya ce to ini ya umra kuma ki dawo. Shine masallacin na Aisha a yanzu. Wannan sanadin hailar da aka yi ba a yi komai ba, sai bayan an gama aka sa ta kaga an samu miƙati. Duk wanda shi ake kira umra sugura, ƙaramar umra. Suna na Aisha a nan ta radiyallahu anha. Tsakanin gurin da harami bai kai nan da al'amudin nan ba, dan guri ne gab tsakanin. In ka lura da gurin sai ga tsakanin ginin masallacin da iyaka harami da kyar mutum bai za su iya wucewa, amma nan aka sa ta je ta yi, shikenan sai zama kuma shari'a. Ya ce ya haƙuri, ‘ya'yan Hauwa haka Allah ya jarabe su da shi. Da ta yarda da wannan, ita ma ta yi haƙurin, in al'adar ta zo shi kenan. In ta gama, na san dai ba za ta wuce kwana 15 ba, iyakacin makwararsa kenan. Saboda in ma hakan take sai ta yi azumi rabi, rabin kuma ya wuce, bayan sallah sai ta rama. Amma in ta sha magani ba wanda zai haramta mata ya ce Haramun ne. In ta sha ya rage nata kuma ta yi azumanta, amma Allah ya san a zuciyarta babu azamar binsa, domin so take sai da jama'a tukun, in ba jama'a ba ta nauyi take ji, saboda ka gara ta yi a cikin kiyin jama'a, amma ba zai zama haramun ba. Abin da zan ce mata kenan. Inda shawara ce kuma da tarjihi, ina furin jayar da ta yi haƙuri, shine tafiya akan gwadabe na salaful umma. Marigayenmu na farko suna na Aisha radhiyallahu da sauransu, akan haka suka tafi, ya kamata tafi wannan. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf, duk alheri na cikin wanda suka wuce. Wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, duk sharri yana cikin farin abu na mutanen baya suka haifar, to sai a yi hankali da shi. Fatabi saliha mimman salafa, ka bi marigaya managarta magabata a cikin abin da suka yi. Wa janibil bid'ata mimman khalafa, kai kiyaye abin da mutanen baya suka tsirgira, a yi hankali da shi. Abin da nake ba ta shawara kenan. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ta malam, wannan kuma take cewa azumin da ya gabata tana shayarwa, iya azumi 5 kawai ta iya yi. Bayan sallah tana ƙoƙarin in ta sami waraka ta zama ta yi, to kuma sai ta samu wani juna biyu. To shi ma kuma gashi yanzu wani Ramadan ɗin ya taho, to wancan ne ashe ta bar guda 5, wanda ya wuce kuma ta zama guda 6 kawai ta iya yi. To azumi 2 kenan. Yanzu ga wannan kuma yanzu yana tahowa, kuma dai har yanzu tana cikin kuma laulayi. To shine take neman fatawa ya za ta yi.
To assalamu alaikum warahmatullahi. To wancan na farkon shine ta yi guda nawa?
Guda 5.
5 ta yi kurin a cikinsa?
Na'am.
Ko 5 ta sha?
A 5 ta yi.
5 ta yi.
Na'am.
To har wani Ramadan ɗin ya zo bata samu lafiya da za ta rama ba?
Haka ta ce.
Bata samu ba?
Na'am.
Tsawon wata 11?
Na'am.
To kuma sai wani watan wani Ramadan ɗin ya sake zuwa?
Haka ne.
To shi wannan da ya zo ta samu dama ta yi?
Shi ma guda 6 ta yi.
Sai guda 6?
Na'am.
To daga nan bata sake yi ba.
Haka ne.
To har kuma yanzu gashi wani Ramadan ɗin ya doso, shi ma bata samu damar ba?
Shi ma yanzu tana cikin laulayi.
To tana cikin laulayi na juna biyu. Shi kenan. Abinda nake so, kun san a tsari na malaman fikihu su mutafaqihuna, malam yana cewa suna bambanci da rasikhuna fil ilmi. Rasikhuna fil ilmi su bai zafi suke ɗauka, tafaqihuna filla filla suke ɗaukan al'amari. Kun ga an ce tsoho in ba zai azumi ba shi kenan, amma suka ce to ba haka kurin ba, sai an duba shekara tana da fasalai daban-daban. Akwai fasali na tsari wanda ake mukumukun sanyi, akwai kuma lokacin da ake tsililin damana, akwai kuma lokacin zafi. To a wanne zai iya? Idan zai iya yin azumi lokacin mukumukun ɗari, to ba zai ciyar ba, ba zai sha ba, sai ya azumi a wannan. In ko ba zai iya ba a lokacin da ake mukumukun sanyi, amma ana tsananin damana zai iya, to azumin zai yi. Amma aka samu lokacin mukumukun sanyi ba zai iya ba, lokacin tsananin damana ba zai iya ba, lokacin bazara ba zai iya ba, to wannan shikenan azumin ya saraya, sai ya ciyar shikenan. To ita ma in tana da juna biyu, kawai zangar juna biyun ne yasa ba za ta iya ba, ko ta larura ta game da ita, wata larura ta game da ita da ba za ta iya ba, ko kuma shayarwar da take in ta ba ɗan nata galabaita take yi, ko kwaɗan ne zai galabaita. Idan tana samun wannan tana da uzuri, amma kawai dan tana shayarwa ɗanta zai sha ba abin da zai same shi, ita kuma ba abin da zai same ta, babu dalilin za ta sha azumi, sai in akwai larura. Kawai zangar shayarwa ba za ta sa a sha azumi ba, sai in akwai wani abu da zai biyo baya, to sai ta sha, amma babu sai ta daure ta yi azuminta. Ni yanzu ne nake ta ganin wannan abin yayi yawa. Ma mu da mun san dai iyayenmu ba in azumi zo kawai azumin su muke gasa ne, kuma suna shayarwar, ko ba taɓa ganin sun kasa ba.
Ko da yake wataƙila abincin da suke ci ba irin na yanzu ba ne. To amma namu iyali ma ya musu ba saba ganin sun sha azumi ba dan suna shayarwa. Ba ma wai iyayenmu ba, namu iyali ma ba sa yi, azumin suke yi kuma suna shayar da yaran, yaran ba sa komai, su ba sa komai. Amma in zuciya ta mutu mutum ya karaya, to ba abin da zai iya. To wannan shi nake gudu, kar a samu karayar zuciya. Amma a hukunci in ta kasa, ciyarwa za ta yi. In ba za ta iya ba, sai ta ciyar da wancan, ta ciyar da wannan. Wannan kuma in za ta iya, in shi ma ba za ta iya ba, shi kenan. Bayan sallah in ta samu dama za ta rama, shi kenan. In ba ta sake samun dama ba, ita ma shi kenan sai ta ciyar, an gama. In kuma mutuwa ta yi ba ta ga ba ta yi ko ɗaya ba, to shi kenan, shi ma ba za a yi mata azumi ba, za a ciyar ba, shi kenan ta wuce. Ya shi kenan. In ne ba ta sami uzuri, uzurin bai yanke mata ba, ta mutu a haka, ba za a rama ba kuma za a yi mata kafara ba, shi kenan ya wuce. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi.